Ƙungiyar Hisba ta kama matashin nan mai yin barkwanci haɗe kuma da yin waƙa, wato Bilal Billa. An kama shi ne tare da budurwarsa wacce ake yawan ganin su tare a cikin bidiyo. An zayyano wa shi Bilal Billa dalilan da ya sa aka kama shi, wanda kuma bai musanta haka ba. Ya tabbatar wa da Hisba cewa tabbas ya aikata abin da ake tuhumar shi da shi. Laifukan da ake tuhumar shi a nan shine ma'amala da yake yi da wacce ba muharramarsa ba, wanda wani lokacin a cikin bidiyo akan ga yana taɓa ta ko ya taɓa mata jiki ko kuma ya cakume ta a dai cikin bidiyon. Ita kuma yarinyar da aka kama wacce take tare da shi Bilal Billa ɗin mai suna Amani Ishaq, ita ma ta yadda ta cewa tabbas ta yi kuskure kuma ta yi laifi, sannan kuma ta karɓi laifinta akan abubuwan da suke yi da ita da Bilal Billa ɗin ba daidai ba ne. Sannan ta ba dokacin jama'a haƙuri akan abin da ta aikata, wanda ta sanar da cewa insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. A ɗaya ɓangaren shi kuma na matashi Bilal Billa ɗin ya bayyana cewa shi tun ma kafin a kawo shi Hisba ɗin, bayan ya yi duk wani abu da yake yi tare da ita yarinyar, sai kuma ya fahimci cewa tabbas wannan abin da yake yi ba daidai ba ne ba, wanda tun kafin ya zo Hisban ma ya yi dogon rubutu a shafukansa, wanda kuma wannan rubutun ba komai ba ne face saƙon ba da haƙuri ga al'umma musulmi. A baya dai da shi Bilal Billa ɗin ya so ya yi taurin kai game da abin da ake tuhumar shi kan cewa inda ƙanwarsa ce ko kuma ‘'yar uwarsa, shin zai ji daɗi idan ya ga ana yi wa ‘'yar uwarsa haka? To ya ce shi da kansa ya yi wa kansa karatun ta nutsu, wanda da kansa ya fahimci cewa tabbas bai yi daidai ba akan abin da yake yi, wanda ya ba wa jama'a haƙuri. Ya ce zai ci gaba da kwamadinsa ba tare da ya sanya ‘ya mace a cikin wa'annan bidiyoyin nasa ba. Duk da dai ya ce ba ma a taɓa ganin shi tare da mace wai a cikin bidiyonsa bayan ita wannan yarinyar da aka gan shi tare da ita ba. Sai dai a bincike da aka yi an gano wani bidiyo wanda shi Bilal Billa ɗin yake zaune, wanda wata cikakkiyar budurwa ta zo tana neman ta rungume shi, kuma suna sane suka yi wannan bidiyon. To duka irin dai wannan bidiyoyin shine ƙungiyar Hisba take yaƙi da irin wannan bidiyon. Saboda haka idan Bilal Billa ɗin ya kalli wannan bidiyon, ya san cewa irin wa'annan bidiyon su ne suka haramta ga addinin Musulunci, domin taɓa macen da ba muharramarka ba babban laifi ne. Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'a, ‘ya'ya da kuma duk musulman duniya.